Alhamdulillah, wato ina so in faɗakar ga gwamnatin jihar Katsina akan aikin alkhairin da gwamnati ta yi na wannan auren gata da ta yi ma masu rauni, marasa hali. Aiki ne na alkhairi ƙwarai da gaske, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya auren nan: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. To ana son kowane mutum ya samu inda zai yi jima'i ta hanyar halas. To sai aka samu gwamnati ta ɗauki nauyin yi ma wasu aure. To wannan yana da kyau ƙwarai, amma muna jawo hankalin gwamnati, in har za ta ƙara wani tsari na irin wannan aurataswar, to a yi gyara ƙwarai da gaske. A sami manyan malamai da kwamitoci na addinin Musulunci manya a sa ciki. Yanzu akwai kwamitin musuluntarwa da aurataswa a jihar Katsina, wanda ni PRO ne a wannan kwamiti ɗin. Kwamiti ne da ɗaɗɗe tun lokacin da mai martaba Sarkin Katsina yake magajin gari, domin mutum ne mai wa hidima addini, mai yi ma addini hidima. Shi ne uban wannan kwamitin. Yana kula da waɗanda suka musulunta, musamman mata, har gidaje ke da kwai na aje su, da ciyar da su, da lafiyarsu, da ilmantar da su, da ɗaukar su aka yi su makaranta, da yi masu aure. Wanzu wannan kwamitin aƙalla bai rasa mace 120 wanda shi ya mata aure, kwamitin ya mata aure. Mai martaba yana taimakawa duk wanda za a yi aure ya ba da wani abu, ba gwamnati ke yi ba. Sannan akwai kwamiti, babban kwamiti na marayu a jihar Katsina, wanda Dr. Harisu Isa Dikke yake jagorantarsa, wanda ke da yake da hedikwatarsa a nan Kandahar. Wannan kwamiti yanzu ina tabbatar wa gwamnati sun aurar da mace sama da 200, sama da 200. Nan ake masu kaya, a yi masu kayan ɗaki. Duk wadda ni a yankina, wadda duk ta je neman taimakon wannan hidimar, ni ake turo mawa a yankina in tantance ta, ko lafiya ko rashin lafiya ko auraswa. Kuma wallahi akwai mutumin da ke taimakawa sosai irin wannan hidima na yin kayan ɗaki ga marasa galihu. Ba da sanin shi ba, ba zai so a faɗa ba, amma ya yi haƙuri in ya ji. Malam Shitu S. Shitu Maslaha, wallahi yana taimaka ma mata marasa galihu, auratar da su. Shi kansa yanzu bai iya lissafa adadin macen da ya ba kayan ɗaki aka aurar da ita a ƙarƙashin shi wannan Dr. Harisu Isa Dikki, da kuma waɗanda za su zagaya su je wajen shi, kuma bai san a sani, wallahi bai so a sani. Ba dare ba rana aikinsa kenan na taimaka ma marayu da marasa ƙarfi. Amma a ce wannan kwamitin na marayu na jihar Katsina bai cikin wannan hidimar aure zuwa, wannan kuskure ne. Waɗanda suke yi ba gwamnati ke yin wani aiki da kwamitin marayun ke yi ba. Sannan ba dare.